العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda a karatunmu na baya mun kammala suratu al-insan, wanda a yau za mu tashi a sabuwar sura, suratul al-mursalat, wanda wannan sura mai albarka tana da ayoyi guda 50. Bayani zai zo a kanta in Allah da bayan an karanta mana wasu daga cikin ayoyinta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya fara wannan sura kamar yadda ya fara da wasu surori masu albarka da rantsuwa, wal asr da washamsi wal laili da makamantansu. To ita ma ya fara da wal mursalati, wanda kamar yadda muka gabatar da bayani a baya, Allah subhanahu wataala yana rantsewa da abin da ya so cikin ababen halittarsa, amma ababen halitta babu wanda ya halatta su rantse da shi sai shi Allah subhanahu wataala. Wannan sura mai albarka, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi da sanadinsa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa a wani lokaci muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani kogo Amina, sai wannan sura wal mursalati ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika shi yana karanta wannan sura ne kuma ina haddace ta daga bakinsa alhalin tana sabuwa. Manafa yace wa inna fahu la ratbun, manafa bakinsa yana da me, manafa yana danye biha da ita, manafa farkon saukar da ita ana saukarwa yana karanta ta, shi kuma yana haddace ta. Yace a wannan lokacin sai kawai muka ga wata katuwar macijiya ta bayyana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace uqtuluha, ku kashe ta. Yace sai mutane suka yi gaggawa, wancan ya ɗauko kaza ya waye, ka ba da ɗauko fa zahabat, sai ta tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yace waqiyat sharrakum ko waqiyat sharrakum kama waqitum sharraha. Manufa wuqiyat sharrukum, Allah ko ya kiyaye ta daga sharrinku kamar da ita ma Allah ya kiyaye ta daga sharrinta. Manufa kamar yadda Bahaushe yake ta kada ran kada hanko, tunda bata cuce ni ba ban cuce ta ba, ta na ta wajen shikenan a zo na lafiya ko da tana wajen ne sai a kashe ta, amma tunda ta tafi To Allah ya nesantar da mu daga sharrinta, ita ma ta yanda bata sami kowa daga cikin mu ba ko mu ma kuma ya nesantar da ita daga sharrin mu ta yanda ba mu kashe ta ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi, kamar yanda Imam Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisin. Haka nan ya zo a Imam Ahmad ya fitar shi ma da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa Ummul Fadli ta ji Abdullahi dan Abbas yana karanta wal mursalati urfa, sai ya ce ya kai ɗana, hakika ka tunatar da ni karatu da ka karanta wannan sura, ka tunatar da ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ita ce ƙarshen abin da naji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a sallar magariba. Bukhari da Muslim da waninsa sun rawaito wannan hadisin shi ba. Kaga a wannan lokacin yanzu na ja ku magariba na ja wal mursalati da farko a ƙarshe ayoyi 50 an idar da sallah, ai da akwai fi sha'an ko da akwai labari. Na idan ba za ta aka maka lawo, ka san dai baka kyauta ba in zancen gaskiya ne. Mu sai mun faɗa tun da mun cutu, inda wani abu kai jawabi ai sai ka ji an fara hayaniya ko. Saboda haka almuhim dai wannan shine abin da malamai suka ambata. Fadan Allah wal mursalati urfa, ina rantsewa da al mursalat. Menene al mursalat urfa? Malamai suna cewa kamar yadda aka rawaito daga Abu Huraira yace wal mursalati urfa, yace al malaika, ana nufin manufa mala'iku da aka aika su da wani urfan abin da aka sani wanda zai kyautata rayuwar al'umma ya tseratar da su daga abin da zai cutar da su. Abu Huraira yace mala'iku ne wal mursalat da Allah subhanahu wataala ya yi jawabi. Haka nan an rawaito daga Abu Salih, shi ma ɗalibi ne na Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa hiya rusul, su ne manzanni. Kaga mala'ikun dai su ma manzannin ne ko? A wata ruwayar tasa dai ya ce anna hal mala'ika, lalle mala'iku ne. Kai ka ce dai kusan an yi ittifaki akan cewa wal mursalati urfa, Allah yana rantsewa da mala'iku urfan wanda aka aiko su da abin da aka sani mai kyautata rayuwa ta mutane. Sai ya ce wal asifati ko fal asifati asfa, shi ma an yi atsafi ne akan rantsuwa, kamar ina rantsuwa da al asifati asfa. Me kenan? Shi ma suka ce Abu Saleh ya ce akan al asifati da wannashirati da wal fariqati da wal mulqiyati, yace gaba ɗaya mala'iku ake rantsuwa da su. An gane? Gaba ɗaya mala'iku ake rantsuwa da su. Almuhim dai wal mursalati urfa, Allah yana rantsuwa da mala'iku wanda suka kasance urfan. Malamai suka ce ai idza ursilat bil urfi aw ka urfil farasi yatba'u ba'dhum ba'dha. Wani fa idan an aiko su da wani abu na shari'a ko kuma wanda aka aiko su kamar yanda zai kasance a samu dokuna a layi, sashe na bin sashe, haka Allah ya ake aiko me yake aiko da sako, kamar yadda Allah ya ce ya ba mu labari illa man irtaba min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfi rasada. Manufa Allah ya aiko mala'ika Jibril da sako, sai an sa escort ta gaba da ta baya har sai ya isar da sako na Allah subhanahu wataala. Babu wanda zai iya tare shi ya ƙwace ko ya saurara sai inda Allah ya umarta. Inda wani zai tare shi ma da shi kadai ya isa maganin sa ko. Amma Allah subhanahu wataala yake sanya me gefansa gaba da bayansa, yake sanya rasa da me kenan mala'iku masu kiyaye shi ko. Yace falasifati asfa.
Malamai suka ce, wasu sun ce mala'iku, wasu suka ce a fal'asifati asfa. Ibn Kasir ya ce ariya shine Allah ya ce yana rantsuwa da iska. Yuqalu asifat ya idha habbat bi taswitin. Wani ba ana ta iska in an ce mata fal'asifati asfa, manufa idan iska ta wuce guguwa da ihu, an gane? Allah ya rantse da ita saboda ciki da akwai abin izina. Kawai wannan abin ba ma ganin ta, amma sautin ta ta ina yake zuwa, an gane? Abu ne wanda da akwai izina a ciki. Allah ya ce wannan shirati nashra, ya sake rantsuwa da wannan shirati nashra. Ita ma Ibnu Kathir ya ce hiya ya allati tanshiru sahab, shine Allah ya rantse da iska wadda take yaɗa zai gizagizai, idan ya zo sai ta yaɗa, sai ga ko ina hadari ya game, maimakon da yana cuye aina a waje guda, an gane? Sai a faƙi sama ya kasance a ko ina a sama, kama ya sha wa rabbu azza wa jal, kamar yadda Allah subhanahu wataala mai girma ɗaukaka ya so. Yace falfariqati farqa. Ibnu Kathir da ya sake ta yani al mala'ika, Allah yana nufin ya rantse da mala'iku, wanda Abdullah dan Mas'ud da Ibn Abbas da Mujahid da Qatada da Rabi' bin Anas da Suddi da Asawi sun ce, sun faɗa haka, sun ce babu saɓani akan cewa fa innaha falfariqati da ake nufi fa inna tanzilu bi amri Allah ala rusuli tufariqu bayna al-haqqi wal batil. Cewa Allah ya rantse da mala'iku ya kira su wal fariqati farqa, manufa ya rantse da mala'iku masu bambance tsakanin me, tsakanin ƙarya da gaskiya. Sune za su ce Abu Jahal mutumin banza ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne. Haka ne ko? To Allah sai ya rantse da su, ya ce wal huda wal ghay, suke rarrabe tsakanin shari'a da me, da bata, wal halal wal haram, suke rarrabe tsakanin halal da haram. Kenan Allah ya rantse da mala'iku saboda me? Suna rarrabe tsakanin, yana aiko su da saƙonsa domin rarrabe tsakanin me, ƙarya da gaskiya, bata da shari'a. Allah ya ce fal mulqiyati dhikra. Allah ya sake rantsuwa. Ibn Kathir ya ce ya'ni al mala'ika, da masu jefa, manufa masu isar da zikiri na Allah, manufa sako na Allah, mala'ika. Shi Ibn Kathir ya ce ya'ni al mala'ika, shi ma wannan dai mala'iku ne. Haka nan ya ce Ibn Mas'ud da Abdullah da Abbas da Masruq da Mujahid da Rabi dan Khaisam zuwa dai ƙarshe, ya ce shi ma wannan duk gaba ɗaya babu saɓani a nan wajen malaman tafsiri cewa fa inna tanzilu bi amri Allah ala rusul wa tulqi ilayhim wahyan. Mana ba Allah ya rantse da mala'iku masu mai isar da saƙo na Allah na wahayi, an gane? Yana rantsuwa da su domin mai a ciki da akwai abin izina. Yanzu za a tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai sani ba, sai Allah ya saukan masa da hukunci. Ko a tambaye shi ba kafin ya ce ma bai sani ba, hukuncin ya sauka. Ka duba a yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mai iraji da shi, da mutanen Makka suka zo suna ƙaryata, suna mamaki, wai wannan ya ce an yi tafiya da shi daga nan zuwa Baitul Maqdis, su saboda nan suka sani, amma daga nan kuma zuwa sama ta bakwai ba san ta ba, amma daga can ma zuwa nan suna tafiya kwanaki kaza, a ce an yi a dare guda har an je an dawo, ba ce ƙarya ne. Sai wani suka zo, ya Muhammad, siffanta mana yadda Baitul Maqdis ne yake. Sun san bai je ba. Yace sai fara siffanta, sai kuma ya kakare. Yace kawai sai Allah ya sa masa ga ta nan a gabansa. Yace gefenta dama hagu ga abu a gabana ina bayani ko kamar kai ne yanzu nan da ce ya sa hula kaza da takalmi kaza da waye kaga, in mutane ba sa gani, ai me ni ina gani ko? To kaga wannan shine manufa, an gane? Wannan shine. Saboda haka Allah ya rantse da me, da su mala'iku, Saboda su ne ma isar da sako na Allah subhanahu wataala. Allah ya ce uzuran, suna saukar da saƙon nan ne wahayi uzuran domin yanke hanzari au nuzura ko kuma yin wa'azi. Yace shi ma wannan uzuran au nuzura ana bayani ne akan wa mala'iku, ba saɓani akan haka, cewa me suna isar da wannan sako na wahayi ga bayi idaran ko idarun ila alhaqi, domin me? Domin aiwa mutum wa'azi zuwa ko idarun ila alkhalqi, domin yin wa'azi a yanke uzuri ga ababen halitta, wa inzarun lahum, domin kuma me yi musu gargaɗi me akan me iqaballahi, akan idan in khalafu amra, cewa Allah zai azabtar da su idan sun saba me umarni na Allah subhanahu wataala. Allah ce inna ma tu'aduna lawaqi'. Kaga duk can rantsuwa akai ko? To wannan shine me? Shine malama Ibn Kasir ya ce hadha huwa al-muqsamu alayhi, ko kace jawabu al-qasm. An gane? Wannan saboda shi aka yi rantsuwa. Kamar kace ka zo kace kai ina ga ma wallahi tallahi, sai kai shiru. To ai yanzu kai rantsuwa ba mu san saboda me aka yi me ba rantsuwa. Wallahi tallahi jiya na zo, kaga saboda me aka yi rantsuwa? Saboda a tabbatar da zuwan jiya. Ko malamai suka ce, kamar yadda malaman balaga suke magana, suka ce ana rantsuwa ne, ana yin rantsuwa, ku zuba ku shaje su, ana yin rantsuwa da saboda wasu ababe ne. Na ɗaya, ana yin rantsuwa domin ƙarfafa magana. Na biyu suka ce ana yin rantsuwa wajen ƙarfafa magana ya danganta da wanda kuke magana da shi. Idan ya kasance mai inkari ne, to yana neman a yi masa taukidi da sama da abu ɗaya biyu. Can bayan an gama rantsuwa sai aka ce innama, yana daga cikin mai adatul has, yankewa. Innama tu'aduna, sai aka ce la, aka sake wata taukidin ko, saboda ana magana da kafirai ne, asali ba su yadda da wannan saƙon ba ko. Sai Allah ya ce innama tu'aduna lawaqi', hakika abin da ake muku alƙawari lawaqi'un, me zai kasance. Ibn Kathir ya ce ai waɗannan ababen da aka rantse da su, da abin da aka yi muku wannan alƙawari da shi na tashin alƙiyama, da busa ƙaho da za a yi, da tayar da al'umma na farko da na ƙarshe da za a yi a waje guda, da saka kowa da abin da ya aikata, in alkhairi ne a bashi alkhairi, in shari ya tarar da shari. Yace inna hadha kullahu lawaqi'un, ay ka'inun la mahala, cewa waɗannan ababen gaba ɗayan su za su kasance ba kokwanto a ciki. Da haka dan a sake nuna ma, sai za a yi ma bayanin wani yanki na alkiyama. Sai Allah ya ce fa idan nujumu tumisat, ya ce a yayin da annujum taurari tumusat, ai zahaba daw'uha, haskenta zai me zai tafi. An ce domisa manufa zahaba, bi ma'ana zahaba, an gane? Kamar yadda a waje da dama aka yi amfani da kalmar nan. Da haka Allah ya rantsuwa da wata ko ya yi taukidi, yake cewa waɗannan ababen da ya faɗa, inna ma tu'aduna lawaqa, abin da aka yi muku alƙawari zai auku, to zai kasance ne fa idan nujumu tumisat, a yayin da me saurari hasken su ya tafi. Kaga ga sauraron ba hasken komai, ba abin da yake haska, ba wutar lantarki, ko ina duhu. Sai yaya alƙiyama ta zo ba Allah. Yace wa idan sama'u furijat, a yayin da sama kuma furijat, ai Ibnu Kathir ya ce infutirat, infutirat mana ba me, kamar da ya ce idan sama'u infatarat ko Mana ba a yayin da sama aka me aka tsaga ta ko aka narka ta, wa shaqqat ta me ta kekkece, wa shaqqat sama, kamar yadda Allah ya faɗa, sama za ta me za ta kece a wannan yinin, a wannan yinin sama za ta kece. Wa yawma tashaqqaqu as-sama bil ghamam, Allah ta a wannan yinin sammai za su ne za su ke sama za ta kece bil ghamami da me da girgije gaba ɗaya, gaba ɗaya sama za ta kece, sai dai kaga mala'iku suna sauka sauka. Yace wa idhal jibalu nusibat, wannan yayin da za wannan abin da aka yi muka alƙawari zai kasance a yayin da aljibal manya-manyan duwatsu da kai iya ganin idan ka dutse ne, nusifat. Ibn Kasir ya ce ai zahaba biha fala yabqa laha aynun wala asar, Allah zai tafi da su, ba za ga alamun wajen ba ko da yana wajen, a'a, ko za a tafi da dutsen ka neme shi ka rasa. Yace kamar yadda Allah ya ce wa yasalunaka anil jibal, mutane suna tambayar ka akan manyan duwar watsu ya za su kasance a ranar kiyama. Yace faqul, ka ce da su yansifu rabbi nasfa, Allah zai nike su nikewa. An gane haka ne. Yace kamar yadda Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah ya ce a yayin da za mu tafi da duwatsu, duwatsun nan za ga suna tafiya a sama kasiban mahila, kamar yadda Allah ya faɗa, ba wani nauyi, kawai Allah na tafi da su, saboda ya nuna ma mafi ƙarfin abin da muke gani shine me, shine dutse fa. Shi yasa Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida, shine abin da zamu ci. Allah ya ce ka ce musu su kasance me duwatsu ko kuma ƙarafe, kamar da kuma Allah subhanahu wataala ya ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati. Yace sannan zukatansu suka kekashe bayan haka, suka kasance kamar duwatsu. Kaga ya nuna ƙarfin dutse ko? Ya nuna ƙarfin dutse. To wannan duk ƙarfin sa ranar alƙiyama zai tafi, Allah subhanahu wataala zai tafi da shi, zai dawo ya kasance leda ma ta fi shi nauyi a iska, zai inda iska ta yi yawo zai ya kai gani waye isa ya haka in ba Allah ba subhanahu wataala. Yanzu da zaka zo ka gwada mana ka ce dutsen nan ai zai yi kaza, wannan zance ne wanda ba ma wanda zai yarda da shi ko ka ce zaka sanya shi kai awa, ai wani technology ne zo, technology banza, a gwada shi mu gani. Ya ɗauko dutsen Arafa a ce mana a yawo da shi a Kano ya koma magani, sai mu yadda da akwai technology da yawa a duniya. Amma haka ba zai yi ba ko? Da zai yi da yanzu arnan nan sun yi, da zai yi da arnan nan sun yi, amma Allah subhanahu wataala a lokacin da ya so zai sanya shi ya haka. Yace wa idan rusulu, kuma abin da aka yi musu alƙawarin nan zai auku ne a yayin da manzanni uqitat. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas yace ai jumi'at, an hada duk manzanni a waje guda. Uqitat an ai jumi'at, an gane? Kamar yace ka kauli yawma yajma'u Allahu rusula, a yinin da Allah zai hada manzanni. Haka Mujahid yace uqitat, yace ai ujjilat, wanda fa za a ne za a jinkirta su. Haka aka rawaito daga Ibrahim an-Nakhai, uqitat yace ai u'idat wa ka'annahu yaj'aluha ka qawli, manufa za a yi musu me? Za a yi musu u'idat alqawli. Yace kamar ya sanya ya yi daidai da faɗan Allah subhanahu wataala wa ashraqatil ard bi nuri rabbiha, ƙasa za ta cika da ta dame a farko Haka ta dame duhu ko kamar fa idan nujumu tumisat, an tafi da hasken me saurari, to duk ko ina duhu. Yace to wannan da Allah ya faɗa haka kamar yana nufin shi wannan da malam ya faɗa haka ya fasara haka, yace kamar yana sanyawa ne faɗin Allah wa ushe wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta cika da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a sanya littafi, kowa ga littafinka. Waji'a bin nabiyina, kaga ai ujjilat, an jinkirta su, sai daga baya sai a zo waji'a bin nabiyina, za a zo da annabawa wa shuhada'i da shahidai. Wa qudiya bainahum bil haqqi, za a yi hukunci a kansu tsakaninsu da gaskiya, wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba. Kaga mutanen kirki su ma za a yi hukunci a kansu. Yaya kai ba a yi zance na ko zancen ka ba? Rabbi sallim sallim kenan ko. Allah ya ce li ayyi yawmin ujjilat, wai saboda me aka jinkirta manzannin ne? Saboda me? Alhalan a duniya su ne me gaba gaba, an gane me yasa aka jinkirta su? Ibn Kathir ya ce wannan yayi daidai kamar faɗin Allah, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, kada kai tsammanin Allah zai saba alƙawarin da yayi wa manzanninsa. Inna Allah azizun dhuntiqam, Allah aziz ne, mabuwayi ne, dhuntiqam ne, tsananin kam. Yace yawma tubaddalu al-ard, wani ba a yayin da Allah zai cika alƙawarin da ya musu shine a yayin da ake canza ƙasa, ghairal ardi, ba wannan ƙasar ba, was samawat, da sammai, ai ghairas samawat, ba waɗannan da muka sani ba. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar, za a bajo da mutane ga Allah alwahid, shi kadai, alqahhar mai rinjaye. Wa huwa yawm alfasl kama qala ta'ala, yace kuma wannan yinin shine ranar rarrabe tsakani, kamar yadda Allah ya ce li yawmil fasl, ga ranar ne rarrabewa, ranar ake rarrabewa, za a raba mutumin banza da mutumin kirki. Shi yasa Allah ya ce duk waɗannan ababen saboda mai za a yi, sai ce li yawmil fasl, saboda me? Ranar rarrabewa. Wacce ce ranar rarrabewa? Ya ce ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai menene ranar rarrabewa? Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin. Yana nufin me? Ai wailun liman ta'ammala hadhihi al makhluqat, sai da wanda yayi me yayi tintintin yawa azantu da waɗannan ababen halitta na Allah subhanahu wataala, adalla ala azamati khaliqiha, wanda suke nuni a bisa girman wanda ya halicci waɗannan ababen. Thumma ba'da hadha yastamiru ala takdhibihi wa kufrihi, sannan bayan haka yake ci gaba da mai ƙaryatawa da kafircinsa. Wuta ta tabbata gare shi, ya tabbata. Ka duba kamar ana magana ne da kafirai a wancan lokacin, kafiran Makka. An zo, waye halicce sa? Allah. Waye mai gudanar da al'amura? Allah. Wa mai kashe ya mai waya? Allah. Waye ke kaza? Allah. Wa ke saukar da ruwan sama? Allah. Amma tare da haka ne sai su je su haɗa Allah da wani wajen bauta. To Allah ya ce to tur da su, in sun tabbata Allah ne ya halicci waɗannan ababen halitta masu girma, kuma Allah ne mai gudanar da su, kuma Allah ne mai ikon ya tafi da su a lokacin da ya so, to yaya za su kasance suna kuma bautar waninsa? Sai sa ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, bone ya tabbata a wannan yinin ga masu ƙaryatawa. An gane? Na'am.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, shin Ba mu ne muka halakar da mutanen farko ba? Yana nufin mutanen farkon da ya halaka, ai ya'ni min al-mukazzibina li rusul al-mukhalifina lima ja'uhum bihi. Shin ba ni ne inji Allah ba, yace shin ba mu ne muka halakar da waɗanda suka ƙaryata manzanni ba, waɗanda suka saba wa abinda manzannin suka zo musu da shi? Waye halaka su? Allah ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayani, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah ya ce sai Ubangijinka ya dirka ke su ko? Haka nan Allah subhanahu wataala a ayoyi da dama yana bayanin ahlaknahum fa ahlaknahum ko, yace sai muka halakar da su. To waye halakar da na farko? Allah ya ce thumma nutbi'uhumul akhirina. Sannan kuma mu wane ne ya bi da na baya waɗanda suke kamanceceniya da su, su ma ya halakar da su? Wane ne ya haka? Kaga ba amsa. Amsa ita ce me? Allah ne. Shi yasa bai jira ba, yace kazalika naf'alu bil mujrimin. Haka nan muke aikata ga duk wani mujrimi a da da yanzu duk ɗaya ne. An gane? Shi yasa ce kazalika, kamar haka nan, yace naf'alu, muke aikata, bil mujrimin, ga mujrimai. Da haka waɗannan ayoyin suna nuna mana girman zati na Allah da ɗaukakarsa subhanahu wata'ala da ƙarfinsa, yanda ya halakar da wanda ya so, ya tafi da su, wasu aka sokar da tsawa, wasu iska, wasu ma aka dawo da sama ƙasa aka kifar da su, wasu kaza, amma ba tare da wani ya ɗau mataki ba. Ina Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ce wannan yaƙin ai an wuce iyaka, sai sun yi hukunci? Wa za su hukunta? An gane? Da aka duk zancen banza ne. Yanzu na ga a watan da ya wuce da akwai wai wani dutse a sama, wani dutse a sama yana neman nan da shekaru 2030 zai faɗo duniya. Idan ya faɗo kuma zai halakar da al'umma da dama. To Amerika ta ɗau nauyi, ta aika masana su je can, za da kayan aiki za a tarwatsa dutsen, sai a sauko da shi a hankali. Kai kula, za a sauko da shi a hankali. To wala kaga kenan su ba su da ikon komai. Ba zan su je wajen tarwatse wata alam ma a samu matsala. Maimakon ya tarwatse sai tsage biyu, rabi ya faɗo, duk inda ya taɓa kowa da akwai tashi hankali, ko ba haka ba? Wata ilma maƙaryata ne, ba wannan magana. Sai daga baya sai zo sai su ce a ai an ma gama da shi, an fito da duwatsun, yana ina? Sai a nuna ma wasu hoton wasu duwatsu, a ce ai duk na sama ne, ai kaza, ai waye, da surutansu na banza. An gane ko? Duk waɗannan da yake maƙaryata ne, zai iya kasancewa. Almuhim Allah ya bayanin shine ya halakar da na farko, sannan ya mai yabi da na wanda suka zo bayan su, ya ce kai ba iya su kaɗai ba, haka nan Allah ya ce haka nan yake aikatawa ga mujrimai baki ɗaya. Mujriman duniya ba wanda ya fi ƙarfin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wailin yawma idhil lil mukazzibin. Ya ce bone ya tabbata a wannan yinin ga waɗanda suke ƙaryata. Manufa wasu malaman sun ce duk wailun ɗin nan ko sai fassara ta daban. Manufa ya tabbata ga waɗanda suke ƙaryata cewa Allah ne ya halakar da na farko, sannan ya halakar da waɗanda suka bi bayan su, sannan Allah ne yake da ikon ya halakar da wanda suka aikata ɓarna a kowanne lokaci. Wannan halaka da wuta ta tabbata a gare su. Na'am.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce alam nakhluqukum, alam nakhluqukum ko haka wannan kalkala ana shigar da ita cikin kafin ko na maimakon alam nakhluqukum, an gane alam nakhluqukum min ma'in mahin. Allah ya ce shin ba mu ne muka halicce ku ba min ma'in mahin, ai da'if, daga wani ruwa wanda ya kasance mahin da'if, mai rauni, haƙir, manufa wani abu rainawa, bin nisbati ila qudratil bari azza wajal, idan an duba iko na Allah mai girma da kaka, kama taqaddama fi surati Yasin. Malam Ibnu Kasir ya ce kamar yadda ya tabbata a surati Yasin da Allah ya bayanin halittar dan adam ko a waccan sura ta Yasin, yace fi hadisi Bishr bin Jihash, yace Ibnu Adam, yace a hadisi ya zo cewa kai dan Adam, anna tu'jizuni, wai ta yaya ma zaka fi ƙarfi na, wa qad khalaqtuka min mithli hadhihi, haƙiƙa mu ne muka halicce ka daga kamar wannan ƙasa, ita ce asalinka. Daga bayan ta ba annabi Adam shine da ƙasa, matarsa daga kwiɓansa, mu kuma fa gaba ɗaya kuwa an halicce shi ne daga me, min ma, daga me, min ma'in, daga ruwa mahin, kaskantacce, mai rauni. Ni da kai duk gaba ɗaya asalin mu kenan. Sai Allah ya ce faja'alnahu, shi wannan ruwan mai raunin, shi wannan kaskantaccen, Allah ya ce sai muka sanya shi fi qararin makin, ai jama'nahu fi rahim, sai muka sanya wannan ruwan a cikin mahaifa ta mahaifiya. Wa huwa qararul ma, shine matabbatar ruwa minar rajuli, daga me, namiji, wal mar'a, da mace. Manufa a nan idan ruwanka ya fito zai shiga ya tsaya, na macen ma daman nan ne wajensa ko? Na'am. Yace mu'iddun lidhalika, an daman tanade shi ne domin haka. Hafizun lima udi'a fihi min alma, shi yana kiyaye abin da aka sanya shi a ciki na me, na ruwa. In Allah ya yi niyyar halitta sai wani abin ya kasance mutum, in bai niyya ba sai fito yana saudi. An gane? Allah ya ce to shin ba da haka muka halicce ku ba? Wallahi abin ma jin kunya ne kaga mutum yana jijji da kai, gashi Allah yana tona ma asiri, ga daga abin da aka halicce ka, wanda yanzu da zaka fito zai fito daga jikinka, ba kai saka fito da shi a hannunka kana daga haka mutane me wannan ka ce ai ruwana ne a hannuna. Za ga wannan babban kazami ne, wani ma sai ya ganka mahaukaci, ko ba haka ba? To daga wannan abin fa aka halicce ka. Allah ya ce ila qadarin ma'lum, bayan mun sanya shi a mahaifa sai muka sanya shi ila qadarin ma'lum, zuwa ai ila muddatin muayyana, zuwa wani lokaci sananne, min 6 ashhur aw 9 ashhur, daga wata 6 ko wata 9. Kamar mala yana ishara, duk ɗan da aka haifa wata 6 shida yanzu ma ba bakwanni ba, an gane? Ya cika, ba laifi zai iya rayuwa, an gane? Kuma za a jingina an kai aure wata 6 ta haihu ɗanka ne, an gane? In bai kai 6 ba ne to a tsaya a bincike, ke ya aka ne, ai 5 ne da ai ba mu san 5 ne ba, shidan ne baka sani da bakwanni ko 8 ne ko, amma ba 5 ne da ake faɗi. Saboda haka dole malamai suka ce wannan yana nuni akan cewa mun duba yanda Allah subhanahu wataala ya ce wa hamlu wa fisalu 30 shahra ko, yace cikin da yayi shi wata 30, suka ce to Allah san ya ce kuma akan shayarwa yace me, yace haulaini kamilaini, yace za a shayar shekaru guda biyu cikakku, kaga wata na 24. To kuma can Allah ya bayanin da cikin da hayo da shayarwar wata na 30, to kaga in an cire 24 cikin 30 saura na saura 6. Da wannan Malamai musamman al-Imam Shafi'i suka ce duk wanda matarsa ta haihu daga wata 6 ɗansa ne. Kada ya ce a ai ni ya ban yadda ba, a ɗanka ne bayan da za ka yi. An gane? Wannan shine. Da haka a nan malam sai ishara ya ce ila qadarin ma'lum, zuwa wani lokaci sananne daga wata 6 ko wata 9, zai iya yiwa sama da haka. Dan da wani dan uwana, ba dan gidan ba ne amma dan uwana ne a matsayin ƙani yake wajena, shekararsa 5 a cikin mahaifiyarsa sannan aka haife shi. Shekara 5, a je a gwada wata 3, a je a gwada ba komai, a je a gwada wata 2 ya dawo ba, a gwada ba komai, a gwada har ya kai wata 9 aka haife shi. Shekararsa 5 a ciki sannan aka haife shi. An gane? To da haka duk wannan iko ne na Allah subhanahu wata'ala. Ya ne mudda haihuwa mafi karanci shekara wata na 6, mafi girma kuma yadda Allah ya kaddara. Amma abin da aka fi saba al'ada wata 9. An gane? Wata 9. Na'am. Allah ya ce faqadarna, sannan muka yi iko, fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu iko. Ko kuma muka kaddara muka girmama abin da muka girmama, Allah ya ce ma dalla da wannan aikin namu. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, sai da waɗanda suke ƙaryata wa a wannan yinin, suke ƙaryata me irin waɗannan ayoyi na Allah inda ya bayanin ya halicce mu daga wannan ruwa, daga yanda ruwan ya kasance ya juya zuwa nan, sannan Allah ya halicce shi yanda ya so ya fito da shi. Sai wani ya zo ya ce ma ai ba wani, ai ga yanda abin yake, idan waye waye wani bature ya zo ya baka labarin ƙaryar tsiya. An gane? Duk wannan labari ne ba gaskiya a ciki. Na'am.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah da ya ci gaba da tunatar da mu ni'imomin da ya mana, yace alam naj'alil arda kifata, shin ba mu sanya ƙasa ta kasance wacce ta isa ba? Wasu malaman Ibn Abbas ya ce kifatan, abinda ake nufi yace me na yace kunnan manufa abinda zai wadatar da kowa da kowa. Mujahid yace ai yakfatul mayyit fala yura, za a ɓoye mamaci fala yura minhu shay, ba a ganin komai a cikinsa. An gane? Yace Sha'bi yace batnuha li amwatikum wa zahruha li ahyaikum. Shin ba mu sanya duniya ta kasance ta ishe ku ba, cikinta mamatanku, samanta rayayyunku. Ya gani yanzu da za a fitar da duk wanda ya mutu a gidanku, kowa a bar shi a cikin ɗakinsa, gidan zai zo no? To amma da Allah yayi zai mu je mu binne shi, sai ba za ka ji wari ya damu gari ba, ko kusa da makabarta ka je baka jin wari, ko kana ji har cikin makabarta ba wani wari da za ka ji. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake tunatar da mu cewa shin bai sanya mana ƙasa ta kasance ta wadace mu ba, a haya'an wa amwata, rayayyunmu da matattunmu duk gaba ɗaya kowa yana ciki. Shi wannan yana cikin ƙasa, wannan kuma yana saman ƙasa. Kaga ai Allah ya sanya mana hakan ko? Yace waja'alna fiha, sana'a ita dai ƙasar muka sanya muku a cikin ta rawasiya shamikhatin, manya-manyan duwatsu. Saboda me? Yace li alla tamida wa tattariba, saboda kar ta girgiza kuma dan ta tabbatu. Da haka Allah ya sanya mana manya-manyan duwatsu. Sannan kuma a hakan dai wa asqainakum, muka shayar da ku dai daga me, da ƙasar, ma'an ruwa furatan mai daɗi. Waye aikata haka? Shine Allah subhanahu wataala. Da haka yace shin ba mu haka da ku ba, ba mun yi muku haka ba?
Sai ce wailun yawma izin lil mukazzibin, bone ya tabbata a wannan yinin ga maƙaryata. Wanda fa waɗanda suka ƙaryata cewa Allah bai musu irin waɗannan ni'imomin kala-kala ba, ko sun yadda an yi ni'imomin amma ba su yi aiki da abin da yadda tasu za ta tabbatar ba. An gane ko? Da haka mu ji tsoron Allah, mu ba Allah subhanahu wataala, sai mu rabota. Na'am, ina gani mu tsaya nan ko? Sai mu tashi a
وجعلنا فيها رواسي ويل يومئذ.
Sai mu tashi a aya ta 29 ba? Na'am, insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima kathira, wallahu a'lam. Assalamu alaikum.